إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan uwa, muna masu muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan cibiya ta Almajid ta yi yunkurin samar muku da wani shiri wanda ta kira shi da Guzurin Mai Azumi. A wannan shiri, insha Allah subhanahu wa ta'ala, za mu kasance da wasu maudu'ai masu muhimmanci wanda mai azumi ka iya yin guzuri da su saboda samun cikakken lada wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ba tare da ɓata lokaci ba, a wannan halka ta farko, maudu'i na farko da za mu fara tattaunawa a kai shine al-ikhlas. Al-ikhlas shine bautawa Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, kuma ya zama da cewa wannan bautar an yi ta ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ikhlasi abu ne mai girman gaske a Musulunci, kasancewarsa ɗaya ne daga cikin sharuɗa na karɓan aiki. Babu wani aiki na bawa da zai karɓi face da ikhlasi. Duk aikin da mutum ya ba tare da ikhlasi ba, wannan aiki sunan shi aikin banza. Shine sai ya zama da cewa mutum ya fada cikin wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a kansu cewa wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Sai a roran kiyama ga tarin ayyukan, to amma kuma sai ya zama da cewa ya zama kaman abu ne, karmami ne da iska kawai take watsi da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Hadisi ya tabbata, maza Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka sai da niyya. Ba wani aiki da mutum zai yi face sai da niyya. Idan mutum bai niyya wannan aiki ba ya aikata shi, to ya zama da cewa aikin ya zai lalace kenan, aikin da zai samu karɓuwa wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisai da yawa sun tabbata wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai fara cilla su cikin wuta mutane ne wanda suka yi ayyuka na bauta, amma kuma an rasa sharaɗi na ikhlasi. Ƙarshe sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan ayyukan su zama hasara ne gare. Hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana awwalu man sa'aru bihi an-nar yawm al-qiyama, farkon wanda za a fara cilla su a wuta ranar kiyama akwai al'alim, sai kuma wanda ya karantar, mutum ne ya karantar da addini, to amma wannan karantarwar tashi ba ya karantar ba ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Ran kiyama za a tambaye shi don me ya karantar, sai ya ce dan Allah. Ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la kazabta, ƙarya kake, ba dan Allah kai ba, kai ne dan a ce maka alim. Sai kuma ya zamana cewa mutane in sun faɗa fa lillahi alhamdu, in ba su faɗa ba ya zama dai hasara, ba su faɗa da kansu faɗa duka aikin banza ne. Dan kiyama sai a yi wuta da shi, sai a ce yayi ƙarya, don haka kawai a cilla shi. Lallai wannan zai nuna mana hatsari na rashin ikhlasi, wanda shine riya. Shi ikhlasi abu ne wanda zai tani zai samar wa da mutum sa'ada ta duniya da lahira. Idan mutum ya aikinsa don Allah, ba ruwansa da cewa wasu su yi magana a kai, ko zai samu nutsuwa cewa saboda dan Allah ya, kuma Allah da ya dan shi zai karɓa. Saɓanin yayi ba dan Allah ba, wanda ya ba dan Allah ba zuciyarsa tana cikin tashin hankali. Shi na farko dai yana da yakinin ba dan Allah ya ba, saboda haka ba shi da lada wajen Allah. Na biyu kuma yana zai iya yiwa dan yayi dan ya burge mutane, kuma sai ya zama da cewa maimakon ya burge su ya kuma ba su haushi. Kaga an yi ba a yi ba kenan. Abin da yi dan shi din Allah ya bashi da abin da ya kuma shi din ma bai san ba kai ne dan a ce maka ali. Sai kuma ya zama da cewa mutane in sun faɗa fa lillahi alhamdu, in ba su faɗa ba ya zama dai hasara, ba su faɗa da kansu faɗa duka aikin banza ne. Dan kiyama sai a yi wuta da shi, sai a ce yayi ƙarya, don haka kawai a cilla shi. Lallai wannan zai nuna mana hatsari na rashin ikhlasi, wanda shine riya. Shi ikhlasi abu ne wanda zai tani zai samar wa da mutum sa'ada ta duniya da lahira. Idan mutum ya aikinsa don Allah, ba ruwansa da cewa wasu su yi magana a kai, ko zai samu nutsuwa cewa saboda dan Allah ya, kuma Allah da ya dan shi zai karɓa. Saɓanin yayi ba dan Allah ba, wanda ya ba dan Allah ba zuciyarsa tana cikin tashin hankali. Shi na farko dai yana da yakinin ba dan Allah ya ba, saboda haka ba shi da lada wajen Allah. Na biyu kuma yana zai iya yiwa dan yayi dan ya burge mutane, kuma sai ya zama da cewa maimakon ya burge su ya kuma ba su haushi. Kaga an yi ba a yi ba kenan. Abin da yi dan shi din Allah ya bashi da abin da ya kuma shi din ma bai samu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Wannan hadisi wanda zai nuna mana girman muhimmanci da na ikhlasi. To akwai wasu gabbai da za su iya taimakawa mutum ya siffantu da wannan sifa. Ikhlasi abu ne mai wahalan gaske, to amma akwai wasu gabbai da in mutum ya bi su, insha Allah subhanahu wa ta'ala, Zai iya samun dacewa da ikhlasi. Da farko akwai ma muhasabatun nafs, mutum ya dinga yi wa kansa hisabi, ya ga cewa shin wannan aikin da ya yi ne dan Allah ko ba dan Allah ba, sai ya ƙoƙari ya ga yayi ne dan Allah. Na biyu kuma akwai tarbiyatun nafsi bil hirsi ala yani ikhfa'il a'mali as-salihah, mutum ya tarbiyantar da kansa wajen ɓoye ayyuka wanda suke na alkhairi, ya iya ƙoƙarin sa wajen ɓoye ayyuka na alkhairi. Na uku za mu ga al-yaqinu bil ajzi an ifa'i haqqillahi azza wa jalla, mutum ya samu yaqinin cewa ba fa zai iya biyan Allah subhanahu wa ta'ala ba dukkan ni'imomin da Allah ya masa. In zai shekara duka rayuwarsa yana ibada ne, to bai biya haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan zai taimaka wajen samar da ikhlasi insha Allah. Na biyu akwai muraja'atul abdi li ibadati hi wa ma wa taqsir fi ada'i, mutum ya dinga ganin yanayin yanda yake ibada da kuma kurakuran da yake samu a ciki, ya yi ƙoƙari ya riske su. Na ƙarshe wanda za mu bari shine akwai tazakkurul maut, mutum ya dinga tuna mutuwa. Idan mutum ya tuna mutuwa kuma ya san sakamakon sa yana wajen Allah subhanahu wataala, wannan insha Allah subhanahu wataala zai samu masa da ikhlasi. Za mu tsaya a nan, ina fatan Allah subhanahu wataala ya haɗa mu a halka ta biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.